Wato jama'a, yau ina cike da farin cikin faruwar abin da ya faru da Sunusi Lamido Sunusi yau a fadar gwamnatin jihar Kano. Jama'a, ba muna farin ciki dan abin da ya same shi a yau ya faru da shi bane ba. Muna cike ne da yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da farin cikin yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana gaskiya ƙarara a bayyane zahirinta, da kuma ya bayyana maƙaryata mayaudara a zahiri, duniya ta gansa a fili. Kafin na ci gaba da magana, ku kalli yau abin da aka yi masa a fadar gwamnatin jihar Kano.
Allah bai bada
Hayya, hayya. Jama'a, kun ga abin da aka yi masa, jifansa aka yi, kai ka ɗauka cewa sama ce ta rikito a fadar gwamnatin jihar Kano. Abu na farko da nake wa Allah subhanahu wata'ala godiya, jama'a, kullum idan bawan Allah nan ya fito, mutanen jihar Kano suka yi mar rajam, suka yi mar jifa, sai ka ce shedan, sai a ɗauki sharrin duniya sai a ɗaurawa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da 'yan siyasar mu na jam'iyyar APC, musamman akara makallahu muƙaddami a shaggwani Honorable Baffa Babba Dan Agundi, cewa su ne waɗanda suke assasa waɗannan abubuwan, su suke financing, su suke ɗaukar nauyin yara domin su jefe shi. Yau sai gashi a fadar gwamnatin jihar Kano, wanda idan ya shige ta yake jin ya fi samun aminci sama da ko ina a duniya a cikin wannan gida. Inda yake jin nan ne nasa, inda yake jin nan ne rufe ƙofarsa, nan ne magariyar tikewarsa jama'a. Yau sai gashi a cikin wannan gida sama ta rikito masa a wannan gida. Sai gashi yau a cikin wannan gida an samu 'yan takife sun jefe shi a wannan gida. To yau jama'a, mutanen jihar Kano da yake fitowa su jefe shi, su suke saka kan saboda ƙiyayyar da ke tsakaninsa da su, ko kuma wani ne yake ɗaukan nauyin su masa? Idan an ce ɗaukan nauyi ake yi dan ai masa, yau a fadar gwamnatin jihar Kano, wanda Comrade Abdulsalam mataimakin gwamnan jihar Kano shine wanda ya maye gurbin gwamnan jihar Kano saboda yau baya nan, yana ƙasa mai tsarki. Kenan Comrade Abdulsalam shine wanda ya ɗau nauyin jifan da ake masa ko aka yi masa a yau? Ko kuma wane ne ya ɗau nauyi a gidan gwamnatin jihar Kano aka jefe shi? Wanda a dukkanin kalar jefe-jefen da ake masa, babu jifan da aka yi masa wanda ya fi wannan wulakanci, babu jifan da aka yi masa wanda ya fi wannan kaskanci, babu wanda jifan da aka yi masa wanda ya fi wannan tozarta da hau. Shi da kansa yana kaddara wa zuciyarsa fadar gwamnatin jihar Kano idan ya rasa aminci a ko ina a duniya a yau a yanzu, nan ne magariyar tikewarsa, nan ne bugun kirjinsa inda yake jin idan ya je ya gama samun tsaro da security a wannan gida. Saboda haka ya rage na Lamiɗo ya sani cewa gwamnatin jihar Kano ma ya zamar musu alaƙaƙai. Kuma alhamdulillahi, gaskiyar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da musamman DG Baffa Babba Dan Agundi da kullun suke laƙaba wa sharri cewa su suke financing ana musu wannan abu, yau Allah ya bayyana gaskiya a zahirin ta muraran ƙarara. Me dattin ƙwaƙwalwa ma yau ya gane abin da ake nufi. Mutanen jihar Kano kawai ba sa tare da shi. Hatta 'yan kwankwasiyar da ya makale wa ya nanike wa yake ganin cewa nasa ne, su ma ba sa tare da shi. Kuma yau shine abin da suka tabbatar masa. Yau suna nuna maka cewa karar da suke maka sun gaji. Yau suna nuna maka cewa ka zama musu alaƙaƙai. Yau suna nuna maka cewa da kai da babu a wurinsu da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Abin da ya rage maka naka yanzu shine ka tattara inaka inaka ka bar wannan gidan dabo, ka tattara inaka inaka ka ajiye musu sarautar nan, ka tattara inaka inaka ka kama ga gabanka, ka tafi ka je ka kai harkar gabanka. Amma sarautar jihar Kano ta fi ƙarfin ka, ba taka bace ba.